Kaga idan kai na Allah ne komai sunnarka, idan kai na Allah ne komai ɗariƙarka, idan kai na Allah ne ɗan Shi'a, to Imamu Ali naka ne, amma in ji manzon Allah. Saboda haka Imamu Ali bai taƙaita zuwa ga wasu ba, amma suwa suka ɗauke shi suka kankame suka rungume su ne 'yan Shi'a. Wa yake maulidin Imamu Ali? Kuma an yi maulidin Imamu Ali, magana ake yi wacce take ba wata mai gamsarwa ba. Za ka ji ana ɗan faɗan magana ne kawai a gefe, sai a ce Imam Ali shi kenan, sai a wuce wajen. Amma ɗan Shi'a sai ya ɗauko Imam Ali, sai ya baka labari cewa ya Imam Ali shine wanda tun a alamul arwahi manzon Allah yake cewa ni da Ali mun kasance haske ne. Wannan kuma hadisin yana nan a duniyar sunna. Idan mutum ya tambayi Shehu Google zai ba shi labari, tunda ana duniyar Google yanzu. A alamul arwahi manzon Allah ya ce shi da Ali haske ne guda ɗaya, sai aka raba hasken biyu, ɓangare ɗaya Imam Ali, ɓangare ɗaya manzon Allah. Sannan wannan Imam Ali da ake ta jarfa ake ta masa yarfe, kanin manzon Allah ne. Kuma da manzon Allah ya haɗa sahabbai abota, da ya tashi Imam Ali ga ba haɗa shi da kowa ba. Ya kwanta a gindin masallaci, manzon Allah ya ce Ali me kake haka? Ya ce Rasulullahi ka haɗa kowa da aboki banda ni. Sai ce to ai ina ajiye ka ne dan ni. Ta ji shi ne abokin manzon Allah, kuma hadisin shi ma a sunna yake har guda biyu ma, abota ta farko da abota ta biyu. To wannan Imamu Ali saboda ƙasaitarsa kuma da manzon Allah ya haifi yadda ba irinta, Allah bai yi wata mace mai irinta ba, domin ita bid'atun ce min Rasulillah. Manzon Allah ya nemi mata wani take ina cewa Fatimatu muhujatu bahjatu qalbi, tataccen jinin da yake kasan zuciyar manzon Allah da shi aka yi Fatima. Har ma ga hadisai nan da yawa, inna Allah la yaghdabu li ghadabiha, idan Fatima ta yi fushi da mutum Allah ma ya yi fushi da shi. Wayar ba liribaha, in ta yarda da mutum Allah ya yarda da shi. To wannan ne wannan mukami din, wacce saboda cikarta da isarta idan ta taho guri sai babanta ya miƙe tsaye. Wane ne babanta? Shine wanda mukaminsa harshe ba zai faɗa ba. Idan an haɗa harasan halittar Allah du sun mulmule sun zama guda ɗaya, ba za su iya faɗan mukamin manzon Allah ba.
Sallu alaihi wa sallimu taslima.
To wannan ƙasaitaccen jakada manzon Allah wanda i girmama a fadar Allah dan ƙasaita sama ba za ka iya gane shi ba. Dan na san duk nan ba wanda zai fassara min haƙiƙanin summa da na fita dalla. To manzon Allah ne a gun. To amma saboda cikar Fadima idan ta zo waje sai ya miƙe tsaye, sai ce marhaban bi ummi abiha, maraba da babar babanta. Sannan manzon Allah yana cewa fidaki abuki ya Zahra, babanki ne fansaki. Daidai lokacin da manya-manyan sahabbai, jigajigan sahabbai irin su Sayyidina Umaru, wanda saboda ƙarfin mulkinsa da iko ya taɓa mangare Fadima. To da ya zo fadar manzon Allah a Muslim, manzon Allah ya aiki Aba Hurairah, ya ce kai Aba Hurairah je ka Madina ka zagaya, idan kaga mutum ya yarda da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi, to ka gaya masa an masa bushara da aljanna. Hadisin da yasa na kawo akwai dan wani mahalli da zan yi ne, ba ina batun akan hadisin ba ne dan kada a ce na yi zambo, amma an ce na yi a Muslim yake. Saboda haka a cikin Sahihu Muslim shi wannan sahabi babba sai ga Abu Huraira ya ce ina zaka? Sai na Umar ya ce ina zaka? Sai ya ce ai manzon Allah ne ya aike ni. Ya ce to wannan takalman fa? Ya ce ai na annabi ne. Dama da annabi zai aike shi ya faɗa sai ya bashi takalman sa guda biyu dan ya zama shaida ne. Saboda haka sai na ya ce koma, sai ya ce ai manzon Allah ne ya aike ni. In naushe shi, in mangare shi, in jina-jina, ya taho yana kuka, in ji ta a ruwayar ya ce fa ajshatu buka'an, ina gurza kuka na taho gaban manzon Allah. Da ya zo fadan manzon Allah kafin ya gabatar da abin da aka yi masa sai ga Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ya ce manzon Allah ya ce ya Umar me yasa kai mar haka? Ya ce ya Rasulullahi kai ne ka aike shi, ya ce la ilaha illallah mutum ya faɗa an bashi aljanna, ya ce ni na aike shi. Sai ya ce to kar kai haka ya Rasulullahi, kar kai haka, la tafa'al fa inni akhsha an yattakila an-nas alaiha, kar kai haka ina gudun kan mutane su dogara da la ilaha illallah. To mahallin shaidi nake so in kawo cewa idan manzon Allah fidaka abu fidaka fansarta fansarka ya Rasulullahi babata da babana. To sai da marka ji abin da ya faɗa, ba hadisin na kawo, wannan fansar nake so in faɗa.
Fansarka ya manzan Allah babata da babana. To me cewa fansarka babata da babana annabin Allah, to yau ga manzan Allah yana cewa da Fadima fansarki babanki. To wannan mai kasaita fato matar Ali ce, matar Imam Ali ce fa wannan Fadima mai cika da isar da mala'iku suke mata labarai, su zo su gaya mata kissoshi. Duk da wani ya ce wai kawai ba a yi mata wahayi. Muka ce to ai yanzu wahayi ma yanzu da waya ma take mutum wahayi. Me wahayi ne? Magana asiri shine wahayi. Kuma ga yana a Musulun wani mutum da ba a san kowaye ba, ba wanda ya san kowaye wannan mutumin. Musulun ya kawo shi, wai ya je yana tafiya zai je ziyarar wani mutum dan uwansa, shi ma ba a san kowaye ba. Shi kenan sai yake cewa da shi, sai mala'ika ya zo. Da mala'ika ya sauka sai ce ina zaka? Sai ce ai zan je ziyarar wani dan uwana ne. Sai ke cewa kana da wani abu da zaka bashi? Hal laka min ni'matin tatarrubu alayhi, kana da abin da zaka bashi? Shi a'a, ghayra anni ahabbtu billah, kawai ina son sa saboda Allah ne. Sai ce to inna Allah qad ahabbaka kama qad ahabbtu. Kaji wani ne fa mala'ika ya zo mar, ba a san waye ba, a san gun wa zai je ba. A Muslim sahihu kanin Qur'ani ko na biyu da Qur'ani ya saki nono, shi wannan ya kama Bukhari, shi ma da ya sake Muslim ya kama. To wannan kanin na uku shi ne ya kawo wannan zancen. To wannan mace mai ƙasaitar daraja Fadima ita matar Ali ce. Dama manzon Allah yana cewa Fadimatu bid'atun minni, ya ce kuma ana min aliyin wa aliyun minni. Kaga minni da minni sun haɗu sai ne marjal baharaini yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan. Ka san dai ba za a ce kogo yayi fasikanci ko fajirci ba, kogi kai ana bayani ne akan faɗi. Su ne wannan turakun da Allah yake cewa mun sanya wa ƙasa turaku, wajen Allah jibala autada. To su ne autar ɗin. To amma yau an waye gari Imamu Ali alayhi salam an mayar da shi karan bara. Idan ka faɗe shi za ka faɗa ƙarƙashin masu tsangwama. Kaga dai ana yin birthday na kowa, an yi na Obasanjo ma, kuma har malamai ma sun je ota sun yi maulidin Obasanjo, sun yi birthday kenan. Gashi nan a Qur'ani kuma har maulidin tuwo ma ana yi. Sura ce guda ma ta tuwo, suratul Ma'ida ko? To saboda haka Imam Ali alaihi salam ba irin sauran jama'a ba ne. Idan kana bayaninsa, annabi ya gaya mana cewa ike so iga Adam. Man arada an yanzura ila Adam fi ilmihi wa ila Ibrahim fi hilmihi wa ila Musa wa ila Isa wa ila wa ila, sai ce fal yanzur ila Ali bin Abi Talib. Muhammad. Duk annaban da kake so ka gani ka ga Ali ka gan shi, in ji wa in ji manzon Allah a ina a wajen sunna. To saboda haka yan uwa, Imam Ali wato ba wanda za a ajiye shi a baya ba ne, shine akbaru insani, wanda shine ya kwakwafa insaniya ta tabbata ta zama insaniya, shine ya nusar da duniya jarumta daidai lokacin da ake gudu ana barin manzon Allah, amma shi sai ya tsaya kyam, kowa ya watsa ya bashi. Bayan wannan yan uwa na Tijjana musamman da kuma abokai na yan izala, zan mana wata 'yar magana. Kar ku rarraba kai, amma an raba masallaci, an daddatsa shi, wannan yana tasa sallar daban, wannan yana tasa sallar daban, kuma wannan baya shiga yi sallah a nan, wannan ma baya yana. Saboda haka ƴan uwa, wannan ci baya ne. Allah ya ce wala tafarraqu, kai tafarraqu a masallaci an ganka da wa kake koyi? Manzon Allah ya ce wasallu khalfa man qala la ilaha illallah. Amma yanzu ba yanda za a ce dan Tijjaniya ya miƙe ita da sallah, dan izala ya bi shi, ballantana dan Shi'a. Wai shi da yake wani abu yana haka yana haka, an ce cillu bai sai koyi shillu yake wani ina ba labarin ta yan Shi'a suna sallah sai su dinga yin haka. Wai yau kan ma ya faɗi gaskiya ya ce kabbara ake Allahu akbar, sai ya ce wai haka suke yi. To ala ayi halin, sharri da ƙasa baya sa a rushe wata tawaga, kisa ma bai sa ba ballantana sharri. Don haka mu ji tsoron Allah. Abu na ƙarshe da zan faɗa, wato duk dai akan haɗin kan ne, amma zai zama shi ne na ƙarshe. Me ya jawo ƙasƙancin al'umma musulmi? Dan izala zo ka ji, dan ɗariƙa kai ma zo ka ji. Me ya jawo ƙasƙanci? Malamai masu rawani sai sun yi tumasanci za su ci abinci, sai sun shiga rediyo. Nan aka taɓa wani a airport, waɗansu yara suka sa masa irin hulan nan ja, Shikenan wani malami ne, wani ko Fanteka, amma tun masallatan Juma'a sai da aka yi magana an sa wa Fanteka hula ja. Amma da aka keta alfarman manzan Allah, mutane sun yi shiru, ba malamin da ya magana. In ka ji mutum ya yi magana, sai dai ya faɗa da wata siga ko ikariya. Wannan ba addini ba ne. A ce yanzu 'yan Madari da 'yan Manchester a ce sun fi musulmi 'yan Izala, 'yan ɗariƙa haɗin kai. Yanzu ɗan Manchester, ko da ke 'yan wannan ya suka faɗin kai, ko ya sunan dattijo ne, 'yan Basa sun fi kowa zumunci, ga su da haƙuri. Arsenal ne ko? To 'yan Arsenal ne masu haƙuri da zumunci. To ala yayin da yake lokaci yayi, amma bari in ƙara shi wannan. 'Yan bal yanzu idan suka zo suka haɗu, masoya guda biyu za su iya taimakon junansu saboda ƙwallon ƙafa. Duk inda suka haɗu, ba na mantawa ina ba da wannan misalin a ko'ina. A gidan mai wani mai a daidaita sahu ya fasa wani mai babban mota danja, ya fito cikin ɓacin rai da jan hula a kansa. Shi ma mai a daidaita ya fito da jan hula. Mai babban motar nan ya ce, amma dai ka ci amanar jan hula wallahi, ba kuma don jan hulan nan ba wallahi sai ka. Ya ce wallahi Alhaji, an haya ma aka bani, sojan haya ma na hau. Ya ce kai ba ma naka ba ne ka fasa mana, ina zuwa. Aka je aka shiga aka buɗe mota, aka wani ɗauko wani kwamfuta, aka ce je kawa ba a baka a daidaita guda ɗaya. Dan Allah, masu jan kai sun yi zumuncin jan kai. Mai la ilaha illallah yana faɗa ɗan uwansa. Yanzu a ce jan kai ya fi la ilaha illallah girma a wajen ku. Sai ɗan wando, sai dai in ja wando ko in riƙe tafi shi ne na zama naka. Gaskiya ya kamata mu canja. 'Yan Manchester da 'yan Madari har azumi suke wa junansu. Kulab ɗinsu su yi azumi, su yanka, su yi fati, su yi walima. Amma kai kana faɗa ɗan uwanka. To da yake ba lokaci, 'yan uwa, a nan zan dakata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.